Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. Allah ya yi mana zuwa garin Katsina a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Wato ina jihar Katsina, kuma a jihar Katsina gani ga Bahagon Zayyanu, ga Bahagon Zayyanu, ga Bahagon Umma. Muna tare da su a wannan gida na jihar Katsina. Wato Bahagon Zayyanu, kafin ce komai dai kun riga kun san wato Bahagon Zayyanu, wato yaro ne wanda yake tashi shi ma a wannan lokaci. Duk dai da mun ga yanzu Bahagon Zayyanu kamar tsoron Jamus ya ɗan sa shi ɓuya, baya fitowa, ana ganin sa a gurare gurare. Bahagon Zayyanu, masu saurare za su zo su ji cewa an ganka da inda kake ta zurutu, yau mu ganka nan ka je ka buga wasa, yau ka je nan kai, amma yanzu mun ga ka kamar ka ɓoye, ko Jamus ne suka saka ka ɓoye?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, alaikum salam.
Ai musu ba ka sani ba wani Jamus da zai sa yan ɓoye. Ka sani ni yanzu ro yan damben ne da inda zaka je ka duba ka gani ba yan dambe sai a hankali. Ba inda za ka zo ka isko ga matasa nan sun kai guda biyar kuru Jamus sun kai guda biyar inda za ka bugu. Duk dai sai a hankali, ko ina ba ka wuce ka iske mutum biyu na can, ka iske mutum uku. Ka gani kuma ina ɗan zagaye na ko ina ɗan yin ziyara.
To Bahagon Zayyanu, misali mun ga dai a da inda ka fi faka-faka da damba sosai, amma yanzu mun ga ka ɗan ƙasa. Ko Bahagon Zayyanu yana ganin cewa mun ga dai kuma taso daga fara Bahagon Zayyanu akwai wanda ba sa'annin damban ka ba, kuma mun ga cewa yanzu kana kama su kuma kana yin damba da su a baya, a kwanakin baya kenan. Amma yanzu mun ga Bahagon Zayyanu uwa ya ɗan koma baya, sai sa'anninsa matasa haka kake damba da su, ko me yasa haka?
A to ai ko yanzu kai musu ba duk wanda ka gana yi ramburar shi da ko yanzu muna ramburar shi, kuma hawan da ba mu rambar hira ma yanzu in ya kama ni lahiya launa za mu yi rambe.
Wato ko yanzu wanda ba ku damba da shi in ya kama ka za ku yi dambe?
Lahiya lau.
To yanzu Bahagon Zayyanu, misali mu duba damban ku da kai da coronavirus. Coronavirus dai mun ga kun yi damba da yawa da kai da shi ko a jihar Kano, a dai jihar Katsina nan ne dai ban ga wasannin ku da shi ba. Yaya kuke da kai da coronavirus? Kuna kisa da nawa nawa kai da shi?
A ni wallahi ka san ba kira kisa ni kai ba. Ni dai shi ya fara buge ni, amma bakin da buge ni kuma bai ƙara buge ni ba. Don muka yi rambe ko in buge shi ko mu yi ba kisa. Amma dai ni kisa da neman rai alal misali ina ga sun kai ko biyar dai ko shida.
Kisan da kai masa?
Eh.
To mu jiyo kan Ramadan. Ramadan ne mun ga yaro ne shi ma a ɓangaren Jamus wanda yake tashi za a dai sa'anni dai yan matasa sa'annunku. Ramadan ina ji dai hana ƙarya dai ina ji na ganin manku da Ramadan wanda ya faɗi a jihar Katsina. Banda shi akwai wani kashe-kashe tsakanin ka kai da Ramadan?
A ai shi ka san da baya ya taso. Dan biyan mu da shi ma ruka biyo ciran da huɗu ba. In ba wannan kisa ta Katsina ba, ba wata kisa tsakanin da shi.
Ba wata kisa tsakanin kai da shi?
A babu.
To wannan damba da kuka yi da shi na Katsina da kai nasara ka bige shi, wanda duba da cewa shi ma mun an ga yana tashi, ya ka ji a ranka?
Eh to ai ka san wannan lokacin an ce wai an ɗauko hira Kano ne ya zo Katsina ya buge ni. Ya zo kuma Allah ya azani sama gare ni buge shi. Kuma na yi farin ciki sosai, na ji daɗi a raina, kuma na gode ma Allah sosai. Na gode ma iyayen gidana da suka taya ni addu'a ne samu nasara kai ne.
Ka bige shi.
Eh.
To Bahagon Zayyanu, mun ga dai still a yanzu dai yanda ake a kan wannan lokacin mun ga sa'anninka kamar in suka taka damba da kai ba sa zagewa su yi damban da kai, suna ganin kamar ka wuce su. Misali ka dan tunda kai kana hawa zarar ka dan yi da manya da wayar sauransu, me yasa yanzu ba ci gaba da kama manya ba? Ko kana ganin ƙarfin ka ne bai kai ka ci gaba kama da wayanda ba sa'anninka ba?
A hawa ai yanzu rumayen da akwai in ka kula za ka ga sun dan kwan biyu, sun dan kwan biyu su gangara haya barin dambe. Kaga gara ka samu mai zahi wanda ke zafi ka buge shi, yahi ka samu ko alheri ga jama'a.
Eh, wato kana nufin in ka sami wanda yake da zafi, ba su manyan ba wanda suka riga suka dan gangara, sai ka fi samun kuɗi?
A an yi samun kuɗi, ka bigi mai lokaci kana lokaci shine rambe. Amma za ka zo ka mutum ya kwan biyu ka taho ka bugai, ko ka buge hima gawa ka buga, ka samu mai lokaci sabon jini irin ka a yi wahalat mai rabon haɗuwa kawai haɗi.
To yanzu Bahagon Zayyanu, tsakanin ɓangaren kudu da Jamus, Misali a cikin wa'annan tsakanin matasa da wayannan suwa Bahagon Zayyanu dan fi jin tsoro a ransa?
Ni ai a to su ba tsoro ba, ai kawai ni dambe ba wani tsoro da an to kawai a tsaya a biya 'yan kallo, ba magana wani tsoro.
To yanzu Bahagon Zayyanu, mun ga dai duk wanda zai dambe ana samun waya, ma'ana zaka ga wani wanda ya fi damun ka baka son yin damba da shi, ya zame maka wahala wanda baka son yin damba da shi. Me a Bahagon Zayyanu ko zai gaya mana tsakanin ɓangaren Jamus da Kudu waye baya jin daɗin damba da shi, baya son yin damba da shi?
A wallahi babu. Ni da kowa fa haka take, da kowa ba wanda nika shakku kawai. Ai ni za a kula da wanda za mu yi dambe da shi sai dai mutum ya ji tsoro ba ni ba. Ai wahala tun ana ƙanana an saba, yanzu ba ta wahala da ake tsoro, kawai in zan yi dambe da zuciya ɗaya nake yi.
To Bahagon Zayyanu, misali yanzu kai babu wani wanda zaka ce yau gashi ka taka damba baka jin daɗin damba da shi?
A babu, ni da kowa ni taka dambe ko haguna ko ramuna laya launa.
To akwai wani yaro fa wanda ya taso a kuɗin nan wanda ina ganin cewa Bahagon Zayyanu mun ga kana ɗari ɗari da shi, wato wanda ake masa kirari da gaba bakwai baya bakwai. Duk da mun ga kun yi damba da shi ko ka samu ka bige shi ne dai, amma an ga dai Bahagon Zayyanu bai ji daɗin wannan damban ba, me zaka ce?
A haba, wannan damben ai ba kisa, damben bai tsaya ba, da point ne na cire shi.
Ok, da point ne ma.
Da point.
Baka ma taɓa bige shi ba kenan.
To damben mu ɗaya da shi. Ai ya taho nan Katsina kwanaki aka ce ya zo mai dambe, kuma da ya zo dai me yasa ban sa abin da ya sa bare ko tuɓiya bai ba ya koma Kano.
Eh. Wato wannan kana ganin da ya zo ɗin Bahagon Zayyanu ba ɗan kaɗan razana ba?
A kai razana ai wallahi musu bahu. Ni hora na taho ga gari, na taho dambe na ba wani razana. Da ni ɗauko kayana ni bar ƙofa garkanmu. Mahaifina ya ce in ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, mahaifiyata ita ma haka. To wallahi ba wani tsoro, duk inda zan je da zuciya guda nake.
To Bahagon Zayyanu, akwai masoyanku da yawa a Gurmaɗa, birni da ƙauye da wajen gari da ƙasa-ƙasa da yawa, me zaka ce wa mutane?
To gaskiya masoya alhamdulillah ina da masoya bakin gwargwaro. Ba ma ɓangaren Gurma ɗaya ba, da Kurun da Jamus kowa nauni ina da masoya alhamdulillah, kuma duka ina kowa da kowa fatan alkhairi bisa kasuwanci ne.
To alhamdulillah mun gode. Bahagon Umma, matso tsakiya kai ma. Kamar yadda kuke kallo ga ni ga Bahagon Umma shi ma wanda duk muna tare da su da shi da Bahagon Zayyanu a wannan lokaci. Bahagon Umma, mun ga dai misali mu ce kai a dambanka za ka ji ana wane gwani ne, wane gwani ne, amma kai in naga ka zo yin damba kana taka kanka tsaye kamar kai baka ma wai irin dan tsorata da wannan gwaninta ta mutum da ka ji ana yi, wai me yake kawo haka ne Bahagon Umma?
To assalamu alaikum mai ni ka san a harkar dambe na ni ba na tsoron kowa. Ni fa ɗan guda na ɗauke ta. In duk na zo zan yi dambe zan tsaya in yi dambe. Mai gida ka san ni ban tsoron haɗa. Duk wani ɗan dambe in ka riga ka ce dambe zaka zo ka yi dambe zuciyanka guda zaka yi shi. Ni ban tsoron haɗuwa da kowa.
To misali mun ga amma Bahagon Umma misali akwai za mu ga cewa kana yin damba da manya kuma kana matsawa, misali kamar su mu ce Bahagon Shagon 'yan sanda dai mun ga in zai dambe shi ma gaba gaɗi yake yin damben sa, bai da tsoro bai da abin nan, amma kai ma an ka tashi yin dambe da shi mun ga shiga kake ai amarya ku da ku da shi tare a wannan dambe, amma kuma mun ga kamar a yara kuma 'yan matasa mun ga kana ɗan jaye kyau wasu, so ko me yasa?
Gaskiya ne a cikin harkar 'yan dambe yanzu gaba ɗaya in dun wari na da wanda ba wari na babu wanda ka tsoro yanzu. Ni ga na zo dambe dambe zan yi, Bahagon 'yan sanda kawai Allah aza nasara sama gare ne, ni ban tsoron shi.
To yanzu Bahagon Umma, Bahagon Shagon 'yan sanda nawa da nawa kuke da shi?
Gaskiya Bahagon 'yan sanda za mu kisa kai bakwai yanzu.
Yi ma kisa?
Eh, gaskiya ya kai bakwai yanzu. Kisan da mini ba.
Eh, kai baka taba bige shi ba?
A ni na mai kisa uku. Lalle ni na mai kisa uku.
Yi ma kisa bakwai.
Kisa bakwai gaskiya.
To yanzu misali a ɓangaren Jamus banda Bahagon 'yan sanda waye ya fi ma kisa da yawa?
Gaskiya wanda Bahagon 'yan sanda babu shi yanzu. Babu.
Ah, akwai fa jarumai fa kaga a Jamus ɗin nan fa kamar su Bahagon Manca su ga su nan fa da yawa, duk wa'annan kana
Duk gaba ɗaya babu su. Bahagon Manca kisan nan mai bai kai bakwai ba shi ma. Duk gaba ɗaya.
Kisa bakwai kai Bahagon Manca, shi kuma nawa ya ma?
Bahagon Manca iyaka kisan da mai iyakan shi biyu Kano.
Kisa biyu.
Eh, amma ni gaba ɗaya yanzu bayan Bahagon 'yan sanda duk arewa bani da wanda a gaba na wanda na kashe ku yanzu ko dan yanzu. Gaba ɗaya ni ba Bahagon 'yan sanda duk na zo wucewa zan yi.
To yanzu misali ba ku taɓa dambe da Ali Kanin Bello ba?
Gaskiya mun yi dambe da shi, ko kwanakan ga dambe mu ya kai uku da shi.
To kisa nawa ya ma ya kai?
Gaskiya Ali Kanin Bello ya min kisa shi ma ya kai uku, amma ba kisa tun kuɗi ne ga ni kuma na sumar da shi. Ko Birnin Kebbi shekan mun yi dambe 50,000 da shi.
A birnin Kebbi?
Eh, na guma ma ya mai da faɗa. Mun ka koma can garin can kuma mun ka yi dambe da shi. Wanda ƙauyen Sokoto ne Kaɓe mun ka yi dambe da shi.
To yanzu misali Bahagon Umma, mun san dai inda kake da ƙoƙari misali a ɓangaren Jamus, Bahagon Umma ya ɗan gaya mana kowa yake ɗan jin tsoro kaɗan.
Gaskiya tsakani da Allah a ɓangaren Jamus in ba babu 'yan sanda ka Allah aza sama gari ne babu wanda ka tsoro gaba ɗansu.
Ok, babu 'yan sanda ko kake ɗan jin tsoro?
Ban ma tsoron shi. Shi ni kwata kwata duk tsoron da aka mai yan dambe in ka ga za mu dambe da babu 'yan sanda ban kaucewa. Ba ruwa na dambe za mu yi. Kawai na ɗauke ta guda ne tsakanin da shi.
To a yanzu Bahagon ma me fatan ka da masoyan ku Gurmaɗa?
To masoya na Gurmaɗa dai ina fatan addu'ar da suka mana, abin da suka mana ƙoƙari mun gode, Allah saka da alheri. Allah biya bukatun kowa.
Kuma mun ga cewa yadda kake yin da kai ma ka fi so ka zauna a Katsina, me yake zauna da kai a Katsina?
A gaskiya abin da sa kai mai gida. Gaskiya tsakanin da Allah ka san shi ma mai gidan dambe yana da kyautatawa. Yana duba mu kowa. Tsakanin da Allah sai dai in kana ragu. In ba ka san yi an gane ba ka san yi, gaskiya tsakanin da Allah Katsina su ba son ragu. Amma in dun za ka yi za ka samu. Amma tsakanin da Allah ka san ni ma aiku Kano wajen zamana ne. Kano na zanna na tin na zanna na yi dambe wata na ma sai ɗan liticin tsayan huta. Har yamin aju. To ni ko ina ina zan yi dambe.
To yanzu misali mun ga ba ku fiye dambe da Kudawa ba, ko me yasa?
Eh, ni gaskiya Kudawa ban da yawan abokan dambe, kuma ina da abokan dambe cikin su. Ina abokan dambe na Kudawa ke ɗayu ne. Wasu ba ruwana, wasu kuma yaran mu ne, wasu kuma abokan mu ne.
To ya batun maja da ake cewa kuna da maja da Kudawa da Gurmaɗa?
Ai ba wani maza ba ne, dai dambe ce. Ka san mutum in akwai wani na naci. Ka san da mu da Kudawa duk yawanci Kano dai supporter mu guda ne. Masu ba mu alheri duk guda ne. Ko a nan Katsina masu ba mu alheri duk guda ne. To a Kaduna kuma masu ba mu alheri duk guda ne.
Shi sa ba ka son yin dambe da Kudawa kenan.
To mai gida kana dambe ka gama dambe ka wahala baka samu ko sisi ba. Kaga da ai abin ba ta da ci gaba.
Gaskiya ne.
Wallahi har dai mu da mun ka dan kwana biyu yanzu a harkar damben nan kaga dai dole muna son mu samu abin da za mu ƙara mu tura mu iyalin mu gida.
Gaskiya ne. To Bahagon ma a ƙarshe me zaka ce wa masoyanku?
To a ni a ƙarshe musu yamma ni dai ina gashe su, ina murna da alherin da suka mana gaba da kudu da arewa da Gurmaɗa kowa muna gashe shi.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka kallo a bayan da nake gaya muku a cikin wannan gari na jihar Katsina. A ni Musbahu Kano kun ji mu da a waya Bahagon Zayyanu da Bahagon Umma kuma inda muka tattauna a wannan lokaci. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi a kowane lokaci za ku dinga samun ainihin hirarrakinmu da dai 'yan dambe haka matasa da ma wayanda dai suka ɗan gaji za mu ce, don yanzu shi ma Bahagon Umma ya shigo layin wanda ya ɗan fara gajiya, ko ba haka ba?
Gaskiya mai yara ni gaskiya na shigo layin wanda fara gaji, amma kuma ban tsoro yanzu. Ni da wanda tashi da wanda awarin mu da wanda ma suka wuce mu, ni ban tsoron dambe da kowa ne. Ni wallahi in dinga akwai 'yan dambe yi zani, shi yasa ni wanda rini da ƙungiya.
To shi kenan a to shi ma ya ɗan kwana biyu. To masu kallon mu dai ku ci gaba da biyo mu, wato mun gode, Allah saka da alkhairi, sai kuma wani lokaci.